So a jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan bidiyon. So a wannan bidiyon zan yi muka magana ne akan yadda zaka buɗe Nmap, wato ma'ana a cikin Termux ɗinka. So kowa dai kamar kun sani cewa a wancan bidiyon na shiga, wato ma'ana cikin Chrome, na nuna muku cewa wato ma'ana wannan
Shine yadda ake amfani kaga an yi tracing ko wani abu, an gano da kake, sai kawai an yi wannan ɗinka. So shine kawai kun ga duk ga bayanan nan sun yi connect menene, scan at menene, 100 host all part. So wannan abin da ka shiga nan yanzu haka, so idan har ka sake baka buɗe VPN ka baka buɗe, baka amfani da VPN ba, so idan ya kasance fa suka tashi ko aka yi musu wani kutse a cikin wato ma'ana website ɗin nasu, a kai tsaye za su bi record, domin kun san cewa a duk lokacin da ka shiga website, so IP ɗinka yana aiki ne, yana can yana aiki ne, IP ɗin naka yana can zai shiga can wurin wato ma'ana website, saboda duk website ɗin da aka buɗe sai IP ɗinka ya shiga cikin wato ma'ana can website ɗin. So da an duba record tsab za a cafko ka. So kawai ka zo ka abin nan saboda za su gani. So amma da ka zo ka yi wato ma'ana ka sa VPN ɗinka, ka canza komi, so duk wannan abin da za a yi, kai hankalinka kwance za ka je za a je a yi ta wannan abin ɗin akai. So kun dai gani yanzu gashi nan sun yi scanning, sun kuma gano mana duk wani abin nan da ke cikin wato ma'ana host ɗin nan akai. So inda zan danna wannan abin mu gani 422, sai in danna, bari mu gani nmap, so in dash pn, bari mu gani pn, ok, shi babban mutum ne, pn pn, sai ka hango shi. So bari mu gani, ni paste mu gani. So za ta taimaka mana running, bari mu ga. Ok, mu ga za ta ba mu wasu jawabai akan haka. So kun ga dai ga nan sun kawo mu, wato ma'ana sun ba mu jawabi akan wani, gashi nan OpenSSH shi ma ga na amfani da shi. So kun ga wancan abin da suka ba mu na OpenSSH din can, kun ga anan ba su ba mu shi ba. Sakamakon me? Can mun bi direct to website din, kaga mun samu IP din website din. So da ka samu IP din website din, so ka gama samu komai, domin duk wani hacking da zaka yawanci ana amfani da kuma IP ne a yau abin din shi. So kun ga dai ga nan abin da ta ƙara bayyana mana a can, shi ta ƙara bayyana mana. So kun gani ga can port 80, kamar da nuna muku a nan gwarin port da suka gano, ga sunan port 80, port menene, wanda kuma in kuka lura duk za ku ga cewa ga nan target website ne, ga sunan kuma su suka kawo mana scanning blog. Kun ga nan 100 part for duk gashi nan, wanda duk mu da muka tashi ba mu nemi IP ɗin nan ba, kawai direct abin da muka rubuta sunan wannan IP din. So tun kun ga duk gashi nan yanzu ga nan sun yi mana, sun ba mu jawaban hakan. Ok, so a wannan bidiyon namu a nan zai tsaya, sakamakon me? Kada mu ja shi tsawon lokaci haka kuma ya zo ya abin nan. So shine inda za mu tsaya a kai. So bidiyon mu na gaba insha Allah za mu yi muku bayani akan yadda za ka tura text, wato ma'ana anonymous text, hacking text, ka tura mu abokinka, in ka tura mu abokinka wato ma'ana text a cikin wayarka, kuma ba tare da ya san ka tura mai, kai ka tura mai ba, sakamakon number ma za ta zo reality number da kasanta anonymous ce, wato ma'ana ta yan hackers. Ok, so mun gode, mun gode da kasancewa da mu Bison TV. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa, hakan zai sa mu tabbatar cewa lalle kuna tare da mu. Sannan kuma wato ma'ana darasin mu na Nmap, wato a gaba za mu tai akan Metasploit, so Metasploit 3, sannan kuma za mu tai wato command ɗin nan da za mu yi muku na za mu nuna muku na Nmap. So saboda command ɗin nan su ne waɗanda za su abu nan ɗinka, za su baka damar shiga duk wani abu da kake so ka shiga. So duk irin su ne waɗanda za ku yi amfani da su. So kamar yanzu bari ku ga in rubuta muku dai wani abu kafin dai ita da abin nan NMS, bari ku gani. So ku ga wani abu, kun ga ganan sun bamu damar mu sa phone number, za mu je mu yi wani abun nan akai. So duk wannan abubuwan za ka ga gashi nan muna tura kan hotunan su. Kun gani wa'annan jawaba, wa'annan abubuwan ba dai sai kun ji ba, amma dai za a abin ɗinku haka, bari abu ku haka. So ok, kun ga nan na fito ls. So kun ga na dawo yanda nake. So in Allah da wannan a bidiyon mu na gaba zan nuna muku yanda duk za ku yi amfani da wannan abubuwan, sannan kuma da yanda za ku sauke hacking tools, wato ma'ana cikin wayar ku daga internet, wato ma'ana daga can application, wato ma'ana daga internet kenan. So mun gode, mun gode.